Amma aka ce a'a, ku ajiye, a zo a yi muku hukunci da Qur'ani da sunna, sai su bujire su kibi. Amma in suke da gaskiya, za su zo da gaggawa cikin biyayya, su sallama, su yi ƙwarai kuwa, in dai su suke da gaskiya. A fi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu. Aka ce shin a cikin zukatansu akwai rashin lafiya ne ko kuma kokwanto? Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ko kuma suna jin tsoron kada Allah da manzansa su zalunce su.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na Hujjiyatu Sunna, wanda wannan shine darasi na huɗu a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 13 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan 10, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu satin da ya riga ya gabata, har yanzu muna cikin muƙaddima ta wannan littafi na Hujjatu Sunna na Ashek Dr. Mustapha Murad As-Sabbak, ma'ana Ashek Mustapha Sabbak, wanda shi wannan bawan Allah ya fara muƙaddima shi a Sheikh Muhammad bin Lutfi As-Sabbak, har yanzu muƙaddima yake gabatarwa abin da ya shafi shi wannan littafi mai albarka. Satin da ya gabata mun tsaya akan gabar da yake magana cewa ya yi magana ɓangaren abin da ya shafi gazuwar fikiri. Gazuwar fikiri shine abin da ya shafi yaƙar ƙwaƙwalwar mutane da kuma abin da ake yaɗawa na hurriya, shine freedom, da ake nuna mata cewa suna da 'yanci su aikata da abin da suke so, ko kuma za su iya aikata dukkan abin da maza suke aikatawa. Gaba ta kusan ƙarshe a cikin muƙaddima da ya kawo shine sai yake cewa وغزونا عسكريا فقد أقاموا في قلب البلاد الإسلامية وفي بقعة من بقاعها المقدسة دولة إسرائيل لتكون مخلبا ينقض على كل حركة إسلامية تدعو إلى اليقظة والنهضة على أساس من الكتاب والسنة. وها هي هذه الدولة تنقل بأهلنا في فلسطين وتقيم المستوطنات وتبني الجدران العازلة المقسمة للبلد الواحد في الصفة وفي الضفة، وتعتقل وتسرد وتحاصر المسلمين في غزوة تمنع عنهم الدواء والغذاء والماء ومواد البناء. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mallam yake cewa mun yaƙi abin da yake askariya, shine ɓangaren yaƙi na aiki, ba wai yaƙi na makami ba. Sannan ɓangaren yaƙi ya dawo na ɓangaren askariyan ɗin, yaƙi wanda suke za a yi da makamai. Yake cewa ya tsayu a cikin wasu garuruwa na musulmai a wani ɓangare daga cikin ɓangarori masu tsarki na ƙasar Isra'il, wanda a cikin ƙasar Isra'il an samu yaudara, da kuma wannan yaudara tana kaiwa ga a samu tawayewa ko a samu naƙasu a cikin ci gaban addinin musulunci. Su waɗannan mutane suka zo da yaudarar cewa suna kira zuwa ga mutane su farka da kuma samun ci gaba akan ginshiki na alkitabu wa sunna. Da haka suka zo suna kiran mutane abu alkur'ani da sunna. Ya ce ita wannan daula ta Isra'il sun kasance suna azabtar da ma'abotanmu, ‘yan uwanmu musulmi a cikin Falastin, suna tsayar da 'yan gari, su kama su, su gina katangu wanda suke masu nisa, za a gina wajaje a tsare su a wannan wajaje a ɓangaren wannan ƙasa. Sannan kuma suna rarraba, ana rarraba al'umma, a watsa su, a tarwatsa su, wasu daga cikin musulmai kuma a tsatsare su, a hana su magani da abinci da ruwa da duk abin da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi rayuwa. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mahallin shahid, abin da yake so ya gaya ma shine sun fito da sifar addini a farko, suna kira ne zuwa ga Qur'ani da sunna. To kuma asali ba shine manufarsu ba, don su yaƙi al'umma da kuma tarwatsa al'ummar musulmai da kuma kawo musu naƙasu da yaudara. To sai suka haifar da wannan, kamar yadda yake faruwa har zuwa yanzu a Palestine. Wa qad ramana ha'ula'il a'da an qausin wahidatin fatajamma'u wahtallu al-Iraq wa dammaruha wa asaru al-fitna wa asaru al-fitan bayna ahliha wa nasiru ahla al-firq wa nasiru ahla al-firaq al-munharifa ala ahli sunna wal jama'a. Yake cewa su waɗannan maƙiya namu suka jefe mu da mashi guda ɗaya, wanda sun haɗu gaba ɗayansu suka zo suka yi istaula, ma'ana suka shigo suka mamaye Iraq, suka rusa ta, sannan suka yaɗa abin da yake fitintunu iri-iri a cikin ma'abota zama wannan gari, wannan 'yan ƙasa kenan. Sannan suka fifita wanda suke ɗariƙu wanda suke kautattu akan wanda suke ahlus sunna wal jama'a. Abin da suka fifita kenan, ɗariƙun da suke na ɓata irin su Rafida ko ɗan Shi'a kenan, wanda sun fifita su akan wanda suke bin Alƙur'ani da sunna. Da haka suka tarwatsa ahlus sunna da dukkanin musulmai na ƙwarai, suka mamaye su, suka rusa wannan ƙasa, Suka ringa yaɗa fitintunu iri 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 iri. Wa kazalika yaf'aluna fi Afghanistan wa Pakistan wa Sheshan wa Kosovo. Haka dai suke aikatawa a cikin ƙasar Afghanistan da kuma Pakistan da sauran ƙasashen da Malam ya kawo, wasusa da kuma Harsk wadduwal ukhra, da sauran ƙasashe ne na daban kala-kala bayan waɗannan. Wallahu galibun ala amrihi yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Allah shi yake da rinjaye akan al'amarinsa. Suna nufin su dishe hasken Allah, addinin Allah ke da bakunansu, kuma Allah ya ƙi face me sai ya cika wannan hasken nasa, ko da kafirai sun ƙi. Allah ba zai bari ba. Koyaushe musulunci shine a sama, ko da kuwa dukkanin wanda suke masu makirci ta mai hanyar makamai. Yanzu an wuce wannan ma, ba gazul askari ake ba, sai dai gazul fikiri, yaƙi da za a yi da baki da kuma abin da yake aiki a aikace, a shigo da abin da za su rusa musulmai da musulunci gaba ɗaya ta hanyar yaudara da kuma duk wata hanya da za su bi domin su ga an samu naƙasu a cikin addinin musulunci. Wannan shine ƙarshen muƙaddima da wannan ma Allah ya kawo a Sheikh Muhammad bin Lutfi As-Sabbagh, wanda ya rubuta shi, ya rubuta a Riyadh a shekara ta 8 ko kuma 7 ga watan 8, hijira ta 1431 hijiri kenan, lokacin da ya kammala wannan littafi mai albarka, wanda mun yi kwanaki muna karanta mukaddima. Insha Allah yau za mu shiga asalin cikin littafin shi wannan bawan Allah, Allah ya masa rahama. Hujjatu sunna, al-ayatul lati tataqarraru hujjatu sunna kasira, wa sa'aqtasiru ala iradi ba'din minha, wa sayridu fi sanaya albahas adadun minha. Yake cewa ayoyi da suke tabbatar da hujjatu sunna suna da yawa ƙwarai da gaske. Ayoyin da suke tabbatar da cewa sunna hujja ce a addini, za a kafa hujja a yi addini da ita, ayoyin suna da yawa. Sai ce amma zan takaitu akan wasu wani sashi daga cikin ayoyin, zan bujiro da su a lokacin da ne wannan bahasi na kawo wannan bincike da sauransu. Zan kawo wani adadi daga cikinsu, ko da ba duka ba. Za a haska maka, a fito da wasu, a karanta ayoyi, sannan a zo a kawo hadisai da suke tabbatar da cewa ita sunna ɗin hujja ce a addini, za a kafa hujja da ita a addini da ita, ba wai iya Qur'ani zalla ba. Yakan kasance ma wani lokacin ita sunna ita kaɗai ɗin za a iya aiki da ita ko da ba ayar Qur'ani. Akwai wajajen da ba Qur'ani, aya bata faɗa ba, amma sunna kuma ta zo ta yi bayani, za a iya aiki da ita saboda kasancewa ta hujjiya, ma'ana hujja ce. Aya ta farko da malam ya kawo shi ne a cikin Suratul Ahzab, aya ta 36. Allah yake cewa: ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah yake cewa bai kamata ga mumini namiji da mumina mace ba, idan Allah da manzansa suka zartar da wani al'amari, ya kasance suna da wani zaɓi daga karan kansu, ma'ana a karan kansu. Duk wanda ya saba Allah da manzansa, lallai tabbas ya bata bata wanda yake mabayyani. A cikin wannan aya ana nuna maka cewa shi mumini na ƙwarai, mace ko namiji, idan Allah ya zartar da wani al'amari ko manzansa, Allah ya ce kaza, manzan Allah ya ce kaza, to su a karan kansu ba su da wani zaɓi. Abinda Allah ya ce da annabi shi suke bi, ko da suna da wani zaɓi bayan na Allah da na annabi. Suna ajiye nasu, suna ajiye ra'ayinsu, suna ajiye duk abin da son zuciyarsu yake so, suna bin na Allah da na annabi. Wannan fa shine mumini. Idan Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, to su mumine na ƙwarai ba su da wani zaɓi. Zaɓinsa abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce. To wannan, ita wannan aya kanta ai hujja ce. Iza qadallahu wa rasuluhu amran, Ko idan Allah da manzansa suka zartar da wani al'amari, shine qala Allah fil Qur'an wa qala Rasul fil hadis. Allah ya ce a cikin Alqur'ani, manzo Allah ya ce a cikin hadisi. Shine Allah ya zartar da al'amari, manzo Allah ya zartar da al'amari. To mu'mini shi suke bi, ba su da zaɓi a karan kansu a rayuwarsu. Aya ta biyu a cikin suratul Nisa, aya ta 59, mala ya kawo yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzo biyayya. Kaga mahallin shahid, ati'u Allah wa ati'u rasul. Ku yi wa Allah biyayya ta hanyar bin zantuttukan abin da Allah ya ce ayoyin Qur'ani a bisu. Sannan wa ati'ur rasul, ku yi wa manzon Allah biyayya cikin zantukansa, abin da ya faɗa na sunnarsa. Akan ka'idar shine alqawlu wal fi'l, sannan kuma wa takrir, abin da manzon Allah ya faɗa ko ya aikata ko kuma ya tabbatar a matsayin addini, wannan shine sunnarsa. Idan ka lura da yawa malaman tafsiri a cikin wannan aya sun ce an ce ati'ullah, ku yi wa Allah biyayya, wannan biyayya zaman kanta take. Sannan wa ati'ur rasula, shi ma manzo Allah ku yi masa biyayya mai zaman kanta, ba irin ta Allah. Kowa da matsayinsa. Allah shine mahalicci wanda ya halitta, alalahul khalqu wal amr, tabarakallahu rabbul alamin. Allah shi yake da halittu baki ɗaya da kuma umarni da komai. Shi za a bauta masa da dukkan wata ibada da ya cancanci a bauta masa, shi Allah maɗaukin sarki, a kore shirka, tarayya da shi a wajen bauta. Sannan shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayyarsa shine da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara, sannan wajtinabi ma naha anhu wa zajara, wa alla yu'badallahu illa bima shara'a alaihi salatu wassalam. A yi wa manzon Allah biyayya cikin abin da ya umarni, a gasgata abin da ya ba da labari, sannan a nisanci abin da manzo Allah ya hani ya tsawa a kansa, sannan kada a bauta wa Allah sai da abin da manzo Allah ya shar'anta. Shine adi'ur rasul wa adi'ur rasul. Ku yi manzo Allah biyayya ta hanyar mai bin duk abin da ya zo da shi na sunnarsa. Idan ka kauce, kaga babu wadi'ur rasul kenan. Kana adi'ullah dai, amma babu wadi'ur rasul. Har yanzu kana da fufuke guda ɗaya kenan, kamar yadda malam ya faɗa cewa shari'an nan fufuke ce guda biyu, tana tsayuwa tana tabbata da Qur'ani da sunna. Aka sare fufuke ɗaya, ba za ta taɓa tsayuwa ba, ba musulunci. Adi'ullaha wa adi'ur rasul. Sannan na uku, wa ulil amri minkum, da shugabanni majibantan al'amari daga cikin ku, su ne shugabanni, su ma ku musu biyayya, matuƙar abin da za ku bi su akan bin Allah ne da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana la da'ata lil makhluqin fi ma'siyatil khaliq, babu biyayya ga duk wani abin halitta cikin saba mahalicci kowaye, ko da iyaye ne, kamar da Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Aka ce idan suka yi nufin ko suka yi ƙoƙarin sanya ka kai shirka ga Allah su iyayenka, aka ce fala tuti'huma, kada kai musu biyayya, wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, kayi mu'amala, kayi zamantakewa da su a duniya da kyautatawa, ka mutunta su, ka girmama su, saka saba musu. Amma wannan abin da suka ce saba wa Allah, saba wa annabi, to ba za ka musu biyayya ba, domin Allah da annabi sama suke da su. Saboda haka shine a nan wa ulul amri minkum. Sai Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi jayayya a cikin wani abu, abin da ya shafi addini, farudduhu ila Allah war rasul, kuma da shi zuwa ga Allah da manzo. Shine kuma da shi cikin ayoyin Alqur'ani ku samu ta raba muku gaddama. Idan babu, sai aka ce war rasul, zuwa ga manzo, kuma da ita zuwa ga manzo. Sahabbai suna raye, akan sa ake magana a lokacin, suna da dama. Manzo Allah yana raye, in an samu wani rashin fahimta za su je su ya ma'aikin Allah, ya Rasulullah, kaza da kaza ya faru, menene mafita? Sai ba su. To yanzu manzo Allah baya duniya, ya bar duniya, ya ce taraktu fikum amrayn ko shay'ain, na bar muku wasu abubuwa guda biyu, idan kuka yi riko da su ba za ku bata a bayana ba, kitab Allah wa sunnati, littafin Allah da sunnata. To kaga shine Farudduhu ila Allahi alquran war rasul as-sunnah. Shine kuma yadda wannan jayayya da rigima da kuke zuwa ga alqur'ani, in babu kuma da ita zuwa ga sunna, shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya faɗa. To idan aka samu hadisi ya inganta, mumini na ƙwarai zai ɗauki hadisin ya bar abin da yake ra'ayinsa, ko da shi ne bai da gaskiya, amma an ce annabi ya ce, to shikenan, daga ranar sai ya jefa da ra'ayinsa da fahimtarsa, ya ɗau na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Malik da sauran wanda suke shugabannin mazhaba ɗin nan sun ce idza sahha al-hadith fa huwa mazhabi. Idan hadisi ya inganta shine mazhaban mu. Wanda yake bin Imamu Malik cewa makauniyar biyayya kawai, Malik ya ce, Imam Malik ya ce kawai, ba tare da me tantance ko ingancin wannan abun ba, ka zalunci Imam Malik. Imam Malik sai idan aka samu hadisi ya inganta ya saba da magana ta, to ni ma shine mazhaba ta, ajiye mazhaba ta bi magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan iya yin kuskure, ni dan adam ne, a samu wani abu wanda hadisi ne zai inganta ya saba da magana ta, to in kai masoyina ne ni Malik, in ji Imam Malik, to ajiye magana ta ka bi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Amma idan kun kasance kun yi imani da Allah da ranar lahira. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan shi yafi alkhairi da kuma mafi kyawun bayani. Sannan aya ta uku da malam ya kawo shine a cikin suratun Nisa, aya ta 69. Allah yake cewa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah yake cewa dukkan wanda yi wa Allah biyayya da manzo, kaga nan an ce wa man yuti Allah war rasula, kai an yi atafi kenan, wanda yi wa Allah biyayya da manzo, to waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su daga cikin annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Wa hasna ula'ika rafiqa. Allah ya ce ya kyautata waɗannan su zamto abokan tafiya karaf kake. Idan ya zamto abokan tafiya ka maƙotanka su ne annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi Allah, to lallai wannan ya kyautata su zamto abokan tafiya, abokan wanda za su zamto maƙotanka a aljanna. Muhalli shahid a cikin wannan aya shine Allah yake cewa wanda yi wa Allah biyayya da manzansa wajen bin abin da Allah ya ce, sannan abin da manzan Allah ya ce, to lallai wanda shine yake kan daidai, suna tare da wanda ya ma'ana wanda Allah ya nema a gare su daga cikin annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi, Allah zai girmama su. Kuma kamar yadda na bayani ɗazu, shine bin Allah da manzo Allah shine abin da Allah ya ce da kuma abin da manzo Allah ya ce, ko dai ya faɗa ko ya aikata aikace, ko kuma ya tabbatar a zamaninsa an yi, ko ya gani ko a bashi labari ya yabi abin ba tare da ya zargi abu ba, to ya zama sunna kenan. To Allah zai haɗa wanda ya bi Allah da manzo Allah a cikin waɗannan abokan tafiya na gwari wanda suke na ƙwarai. Aya ta huɗu daga cikin ayar da Mala ya kawo shine a cikin suratul Fath. Allah ya ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa inna ma yankuthu ala nafsi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fasayu'tihi ajran azima. Wannan ita ma tana nuna maka hujjatu sunna ɗin ko? Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suka yi maka mubaya'a ya ma'aikin Allah a ƙarƙashin wannan bishiya, to kaɗai fa suna yi wa Allah mubaya'a ne. Hannun Allah sama yake da hannunsu. Duk wanda ya karya alƙawari to lalle ya karya alƙawari ne a karan kansa, ya yi wa kansa. Wa man Aufa, wanda ya cika alƙawari, bima ahada alaihi Allah, da abin da ya yi wa Allah alƙawari a kansa, to fa sayutihi ajran azima, da sannan Allah zai bashi lada wanda yake mai girma. Muhalli shahid, innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Kaga sahabbai kenan wanda suka yi maka mubaya'a ya ma'aikin Allah, suka sallama ma, Menene a cikin mubaya? As-sam'a wa ta'a, shine ji da biyayya da kuma mai yi wa manzo Allah biyayya a cikin duk abin da suka ji ya ce da abin da ya ce kasi, sannan za su bauta Allah da abin da manzo Allah ya zo da shi. Duk yana daga cikin mubaya. To wanda ba sa nan, ai akwai abin da ya ce in ba kwana ko kuma in ba na nan, na ba abin da zai amfane ku wanda ba za ku bata a bayana ba, shine Qur'ani da sunna din, shine kai wa manzo Allah mubaya, kai masa caffa, ka sallama. Shine duk wanda yi wa Allah, ma'ana yi wa manzo Allah kai mubaya'a, to Allah faɗe bai wa mubaya'a. Ana nufin duk wanda ya bi maganar manzo Allah da hadisan manzon Allah, to ba manzo Allah ya bi ba, Allah ya bi direct. Man yuti rasula faqad ata Allah. Wata ayat, duk wanda ya manzo Allah biya, Allah ya wa biyayya. Idan ka rushe hadisi, ka soki hadisi, ka ce babu, bai inganta ba, to ka saba Allah, ba ka ba Allah ba, tunda Allah ce man yuti rasula faqad ata Allah. Wanda ya manzo Allah biyayya, to Allah ya yi wa, domin shi manzo Allah din sallallahu alaihi wasallam dan sako ne, sako ne yake isarwa, ba ra'ayinsa ba. To a nan ma sai aka ce in kai wa manzo Allah mubaya'a, to ka yi wa Allah ne mubaya'a. Wanda ya karya alƙawari, to ya karya alƙawari a karan kansa. Duk wanda ya cika alƙawari wanda ya yi wa Allah, to lalle da sannan Allah zai bashi lada wanda yake mai girma. Aya ta biyar daga cikin ayoyin da Malam ya kawo shine a cikin Suratul Nur, aya ta 20 da aya kai ta 48 zuwa ta 52. Allah ya ce wa iza du'u ila Allah wa rasulihi li yahkuma bainahum iza fariqun minhum mu'ridun wa in yakul lahumul haqqu ya'tu ilayhi muz'inin afi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu bal ulaika humuz zalimun. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. Allah yake cewa wa iza du'u ila Allah wa rasulihi, idan aka kirawo su zuwa ga Allah da manzansa, su mu'minai, kira zuwa ga Allah shine Qur'ani, sannan wa rasulihi as-sunna, an gane sunna kenan, hadisai. Idan aka kira mu'minai aka ce Allah ya ce a aya kaza, da kuma annabi ya ce a cikin hadisi, da ya hakuma bainahum, domin su yi hukunci a tsakaninsu, aka ce kuna jayayya kuna rigima, to ku zo a yi muku hukunci da alqur'ani da sunna, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Iza fariqun minhum muridun, sai kaga wani ɓangare, wasu ƙungiya daga cikin suna kau da kai, suna ki, ba sa son a yi musu hukunci da Qur'ani da sunna. Wa in yakul lahumul haqqu ya'tu ilayhi muz'inin, amma idan ya kasance su suke da gaskiya, za su zo zuwa gare shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam muz'inina, suna masu biyayya da kuma kankan da kai, saboda me? Sun ga su suke da nasara. Amma aka ce a'a, ku ajiye, a zo a yi muku hukunci da Qur'ani da sunna, sai su bujire su kibi. Amma su suke da gaskiya, za su zo da gaggawa cikin biyayya, su sallama, su yi ƙwarai kuwa, inda su suke da gaskiya. A fi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu. Aka ce shin a cikin zukatansu akwai rashin lafiya ne ko kuma kokwanto? Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ko kuma suna jin tsoron kada Allah da manzansa su zalunce su. Shine am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, shine tambayar da Allah ya musu. Shin a cikin zukatansu akwai rashin lafiya ne ta munafanci, ko kuma a'a kokwanto, ko kuma suna jin tsoron idan an musu hukunci da Qur'ani da sunna din Allah zai zalunce su ko manzansa? To sai ya ce bal ulaika humuz zalimun. Aka ce a'a, al'amarin ba haka yake ba, su azzalimai ne, ba wai Allah ne zai zalunce su ko manzon Allah ba. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Allah ya ce kadai zancen muminai shine idan aka kirawo su zuwa ga Allah da manzansa, aka ce Allah ya ce, annabi ya ce, za a yi muku hukunci da shi, domin a yi musu hukunci a tsakaninsu, shine an ya qulu sami'na wa ata'na, za su ce mun ji mun yi biyayya ga saƙon Allah da manzan Allah, da abin da Allah ya ce da abin da manzan Allah ya ce. Wannan fa shine zancen muminai kullum, wanda ko da mutum baya nan zamanin manzan Allah yana aikata abu shekara 20 ko 30 akan kuskure, Sai wata ran aka karanta wata aya ko hadisi wanda bai sani ba, ya saba da abin da yake aikata, to ajiyewa zai, ko da ya kai shekara nawa yana yi, zai ci na yi biyayya da abin da Allah ya ce da abin da manzo Allah ya ce. Wannan shine fa zancen mu'mini fa. Allah ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Shine fa hujjatu sunna kadai zancen mu'minai. Idan aka kira wasu aka ce ku zo a yi muku hukunci da abin da Allah ya ce da abin da manzo Allah ya ce a tsakaninsu, sai su ce mun ji mun yi biyayya, in an gaya musu saƙon kenan. Sai Allah ya ce wa ula'ika humul muflihun, to waɗannan fa su ne masu samun rabauta. Wa man yuti illaha wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi fa ulaika humul faizun. Allah ya ce duk wanda yayi wa Allah biyayya da manzansa ta hanyar bin Qur'ani da sunna, Allah wa rasul shine yuti illaha wa rasulahu, ka bi Allah Qur'ani, ka bi manzan Allah sunna, hadisai kenan. Wa yakhsha Allah, kuma ya ji tsoron Allah, wa yattaqi, yayi takawa ga Allah madaukin sarki, to fa ulaika humul faizuna. Allah ya ce waɗannan su ne masu samun rabo a ranar lahira. Wannan ita ce aya ta biyar da mala ya kawo da yake nuna hujjiyatu sunna. Sunna hujja ce, sunna addini ce, sunna ana kafa hujja da ita a addini da ita. Aya ta shida mala ya kawo yake cewa a cikin suratul hashri aya ta 7, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Allah ya ce duk abin da manzo ya zo muku ku riƙe shi, ku karɓe shi, ku riƙe shi hannun biyu. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya muku hani a kansa ku hannu, ku daina, ku ji tsoron Allah. Wattaqullah innallaha shadidul iqab, hakika Allah mai tsananin ukuba ne ga wanda suka saba masa. To a nan Allah da kansa ya tabbatar da sunna din, suna cewa manzo Allah yake faɗa shine sunna hadisansa. Allah ya ce fakuzu, ku karɓa, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya muku hani a kansa a cikin maganganunsa sunnarsa kenan, ku hannu, shine rabota ku. Ku ji tsoron Allah, Allah mai tsananin ukuba ne ga wanda suka saba masa, suka kibin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan sai yake tabbatar maka da cewa duk abin da manzon Allah sa aka yi wa ma'ata kuma rasulu fakuzu, duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi ku karɓa, ku karɓe shi. Hadisi ya tabbata kafin mu zo, duk da yanzu ayoyi muke karanta, za mu zo hadisan. To amma da manzo Allah yake cewa ma na haifu ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, farko sai yake cewa wa ma nahaitukum anhu fajtanibu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Manzo Allah ya ce abin da na hane ku ku hannu baki ɗaya kwata kwata. In annabi aka ce ya hana kaza, hannu kawai. Abin da kuma na umarce ku zo da shi gwargwadon ikon ku in za ku iya, domin akwai marasa lafiya aka ce abu kaza ba za su iya aikata shi ba na addini. To wanda zai iya, kamar sallah ce, aka ce wanda zai iya sallah ya a tsaye, in ba za ka iya ba kai a zaune, in ba za ka iya ba kai a kwance, in ba za ka iya ba kai ima'i, shine mastafatun din, gwargwadon ikon. Amma aka ce ma na haitu kuma anhu fajitanibu, duk abin da na hana ku ku hane, ma'ana ku nisance shi baki ɗaya, ba wani tawili, ba wani neman kafa, mazala ku daina kawai. In annabi aka ce annabi ya ce kaza, ka ku yi. Amma abin da ya umarce ku sai aka ba ku zaɓi in za ka iya gwargwadon yadda za ka iya, domin ba za a takura ma, addini mai sauƙi ne, wani zai iya sallah a tsaye sai kai, ba za ka iya ba kai a zaune, ba za ka iya ba azumi ka ciyar. To shine ana aka ce wa ma ata kuma rasul fakuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Sannan ya zo a cikin suratul Nisa aya ta 65 da yake nuna hujjiyatu sunna, shi ma Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce na rantse da Ubangijinka ba za su yi imani ba har sai sun sanya ka mai yin hukunci tsakaninsu cikin abin da ya faru a tsakaninsu. Sannan kuma idan kai musu hukuncin ba za su taɓa samun wata damuwa ko kunci a cikin abin da ka zartar ba kai hukunci, za su sallama sallamawa, za su miƙa wuya, wa ma'ana su miƙa wuya miƙawa gaba ɗaya. Wannan fa mumini ake magana na zamanin sahabbai. Idan ma'ana Allah yake kore imani, ba za su taɓa zamtuwa masu imani ba har sai sun sanya manzo Allah shine alƙali a tsakaninsu. Wani abu da yake faruwa ba za su kai zuwa ga wani ɗagutu ba ko wani abin da yake saɓanin Alƙur'ani da sunna. Sannan Idan aka ce manzo Allah ya hukunci tsakaninsu, dama za a samu wanda yake da gaskiya a cikinsu, za a samu wanda bai da gaskiya, za a samu wanda yake kan daidai, za a samu wanda baya kan daidai. To idan manzo Allah ya yi hukuncin, ba za su taɓa samun wani kunci da damuwa akan hukuncin manzo Allah ba, sai dai su sallama sallama. Wanda ba sa nan a zamanin sahabbai, to shine su sanya manzo Allah ya zamto mai musu hukunci ta hanyar karanta hadisansa da maganganunsa, sai ya zamto shi zai musu hukunci. Idan aka karanta hadisi ya tabbata kai ne baka da gaskiya, to za ka bi wannan hadisin ba tare da ka samu damuwa ba, ko ka dinga wani kokonto a zuciyarka, ko ka dinga jin wani kunci da sauransu. In kana jin wannan, ba mumini ba. Duk wanda zai ji wani ɗar a zuciyarsa, ko ya ji wani kokonto, ko ya ji wata damuwa, idan aka ce manzon Allah ya ce, ya saba wa ra'ayinsa, ya saba abin da yake kai, amma yana kokonto, yana jin ɗar, to wannan ba mumini ba ne, ba musulmi ba ne. Musulmi na ƙwarai, kamar da Allah ya kora imani ga muminai har sai sun sanya manzo Allah mai musu hukunci tsakaninsu, ko da kuwa abin da yake baka kansa ne, ko da abin da ya saba da ra'ayinka ne, ko ɗariƙarka, ko hanyarka, ko waye. Inda aka ce manzo Allah ya ce, a rufe magana ko a rufe shafi, zaka sallama ne sallama. To haka mumine suke. Wannan shine hujjatu sunna. Ba sunna ake magana, manzo Allah zai zartar da magana ko ya faɗi magana. Idan kana kokonto, dama mun ji a baya da yawa a cikin mukaddima, duk wanda yake zargin hadisai ko yake kore su, to ba mumini ba ne, ba musulmi ba ne. Musulmi ba zai kore hadisi ba, musulmi ba zai raddin hadisi ba, domin yana daga cikin abin da Allah ya tabbata a nan, fala wa rabbika la yu'minuna. Sai da Allah ya rantsuwa ya ce, na rantse da Ubangijinka ba za su zamto mumine ba, ba za su taɓa imani ba, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun yi sanya kai ka zamto kai ne mai musu hukunci a cikin abin da ya faru tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sannan kuma ba za su samu wani kunci a cikin zukatansu a cikin abin da ka zartar ba, sai dai za su sallama sallama wata gaba ɗaya. Wannan shine kaga hadisi kenan ko shine abin da manzo Allah yake faɗa, hujjatu sunna din. Aya ta 8 da malai ya kawo a cikin suratul nisa dai, aya ta 80: man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Allah ya ce duk wanda yawa manzo biyayya, to hakika yayi wa Allah biyayya ne. Wanda ya juya da baya, to Allah ya ce ba mu aiko ka ka zamto mai kiyayewa a kansa yawa kansa. Idan ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai masa biyayya cikin zantuttukansa na sunna, na hadisai, to Allah ka bi. Idan ka juya da baya ka ce ba ruwanka da hadisi, hadisi ƙarya ne, wal yaz billah, Allah ka tsare mu, ka ce duk bai inganta ba, to fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Allah ya ce ba mu turo ka ya ma'aikin Allah, ya ma'aikin Allah, ka zamto mai kare shi ba. In Allah ya nufin dan kansa, in Allah ya nufin kama shi, ba za ka kare shi ba. Ba a turo ka ka zamto kana ba da kariya a kansa ba. Kai ka isar da sako, ka karanta wa mu'minai Qur'ani da sunna din kanta. To in ya juya da baya yayi wa kansa, ba shi ba annabi, ba annabi ba zai ba shi kariya ba a ranar kiyama. Sannan aya ta 9 shine a cikin suratul Nur, aya ta 63: la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha qad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluna minkum liwaza falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ya ce kada ku sanya kiran manzan Allah tsakaninku, ma'ana kada ku sanya kiran manzan Allah kamar yadda kuke kiran junanku, kamar yadda kuke kiran tsakaninku, ma'ana wanda zai kira wani, wanda zai kira wani, ka kira sunan manzan Allah a gwaransa ba tare da ya Rasulullah, ya Nabi Allah. An hana wannan. La taj'alu du'a ar-rasul, kada ku sanya kiran manzan Allah ka du'a ba'dukum ba'da, kamar kiran sashen ku zuwa ga sashi, kamar yadda suke innal ladzina yanadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum. Allah ya ce hakika wanda suke kiran ka ta bayan katanga, da yawan su ba su da hankali, inda Allah madaukakin sarki. Da sun yi haƙuri ka fito, da yafi alkhairi a gare su. Sai zo sai wani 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 ta bayan katanga su kira annabi da tsabaran sunansa, ba girmama ba, ya Rasulullah, ya kaza. Aka ce to mahaukata ne wannan, aksaru la yaqilun, ba su da hankali. Da sun yi haƙuri ka fito ya fi alkhairi. To sai aka ce kiran manzan Allah ma sallallahu alaihi wasallam, kada ku kirawo shi kamar yadda zaka kira dan uwanka, ba tare da girmamawa ba, ba tare da risuna ba. Cikin Qur'ani kaf ba inda aka ce ya Muhammad.
Gaba ɗaya tun daga Bakar Hannasi, sai dai a sifanta shi, sai dai a ce ya Rasulullah, ya Nabiyallah, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul, ya ayyuhan muddassir, ya ayyuhan muzammil, duk kiransa. Sai dai inda aka faɗa aka ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah, kaga sifatawa ne, an sifanta shi. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Sannan wa aminu bima unzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbikum. Sannan Muhammadun rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufar, shine waje huɗu da aka kira manzo Allah, kuma sifanta shi ake, ba kiransa ake ba. An kira Musa, an kira Yahaya, an kira Ibrahim, ya Yahaya ko khuzul kitabi kuwa kaza, an kira wasu, amma shi ba a kira sunansa ba. To sai Allah ya ce qad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluna minkum liwaza. Hakika Allah ya san waɗanda suke silalewa daga cikin ku, ma'ana suna gujewa, suna gudu daga abin da yake kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da manzon Allah yake faɗa. Sai aka ce fal yahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi, ana gargaɗi akan wanda suke sabawa umarninsa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitnatun, da kada fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba wacce take mai raɗaɗi ta same su. Mahallin shahid, fal yahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi, ana gargaɗi ga wanda suke saba umarnin manzo Allah, maganganun sa, hadisansa kenan. Ahir ɗinsu kada musiba, fitina da wannan azaba ta same su. To duk wanda yake kore hadisi, yake yaƙar hadisi, to lallai sai ya fitina a rayuwarsa, sannan kuma ba zai gama lafiya ba. Kamar yadda ayar ta faɗa, ana gargaɗi tun kan wannan lokacin, ka ji tsoron Allah, ka gyara, kada abin da zai zamto ka zo kana da na sani, ƙarshen da na sani da ba ta maka amfani ba. In Allah ya danƙe ka sai ya danƙe ka ce ina ma wa qalu ya laitana ko ata'ana Allah wa ata'ana rasula ko wa adalluna sabila, suke cewa ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasul, sai su ringa cizon yatsa, ina ma mun ba Allah da manzon Allah, ina ma mun yi wa Allah biya da manzon Allah a duniya, inna ata'ana sadatana wa kubra'ana fa adalluna sabila. Suka ce mun yi wa shugabanninmu da manyan cikinmu biyayya, suka batar da mu daga hanya ta ƙwarai, suka ce mu bi kaza, mu bi kaza, mu kaza. To zai iya ɗaukar wannan wanda ya kira ka Qur'ani zalla, zai kai cizon yatsa, kai da na sani, ina ma ka bi Qur'ani da sunna a duniya. Ka ce wannan ashe ba masoyin mu ba ne wanda yake cewa mu bi Qur'ani zalla, ya cutar da mu, ya zalunce mu, ya batar da mu, gashi yanzu da nadamar da ba za ta yi mana amfani ba. To shine falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. To lalle ana musu gargaɗi wanda suke saba umarnin manzon Allah ta hanyar hadisansa da maganganunsa, suna kore su, suna saba musu. Wannan fitina za ta iya samun su, ko kuma azaba wacce take mai raɗaɗi a lahira. Fitina a duniya, tun a duniya za a iya fitinar su, sannan a lahira kuma su samu azaba mai raɗaɗi. Aya ta 10 da take nuna hujjatu sunna, Suratul Baqara aya ta 151. Allah ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Allah yake cewa kamar yadda muka aiko a cikin ku wani manzo daga cikin ku, yana karanta muku ayoyinmu, su ne alqur'ani, sannan wa yuzakkikum, sannan kuma yana tsarkake ku daga miyagun ɗabi'u. Kaga shine yatlu alaikum ayatuna, alqur'ani kenan, yana karanta muku ayoyin, wa yuzakkikum, ma huwa wa yuzakkikum, ya sannan yana tsarkake ku, wa yuallimukum alkitaba wal hikma, yana koya muku qur'ani da alhikma, sunna kenan, hadisi. To shine alkitabu was sunna din. An ce alkitabu was sunna, qur'ani da sunna, wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamu, sannan yana sanar da ku abin da kuka kasance ba ku san shi ba. To kaga a nan ma an tabbatar da qur'ani da sunna din. Sunna hujja ce, sunna addini ce. Manzo Allah zuwansa sallallahu alaihi wasallam ya zo yana karantar da sahabbansa qur'ani da kuma hadisai. Wannan shi yake tsarkake su daga miyagun ɗabi'u, daga abubuwan da suke marasa kyau wanda suke aikatawa na jahiliya. To zo manzo Allah sai ya zo ya ce ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza, ku bar kaza. Duk sai aka tsaftace su, aka tsarkake su, suka zamto mutane masu tsoron Allah, wanda suka fi kowa tsoron Allah bayan annaba, su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun bi annabi da gaske, kuma sun aikata, sun kwatanta duk abin da manzo Allah ya koyar da su, ba su bijire ba. Sun yi rayuwa akan wannan, sun mutu akan wannan.
Duniya har duniya ta tashi ba za a daina ambata su da alkhairi ba, da kuma addu'a, yi musu addu'a ta ƙwarai. Aya ta 11 Allah yake cewa laqad manna Allah a cikin suratu Ali Imran aya ta 164, laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah ya ce hakika tabbas lallai Allah ya yi baiwa ga mu'minai yayin da ya turo a cikinsu wani manzo min anfusihim, daga cikin jinsinsu, daga cikinsu mutum ne irinsu kuma ƙabilarsu ne Larabawa, aka turo min anfusihim kenan daga tsatsansu, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, ayoyin Allah kina alqur'ani ko, wa yuzakkihim, sannan kuma yana tsarkake su daga ɗabi'u wanda suke marasa kyau, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, sannan yana koya musu qur'ani da hikima, shine sunna, hadisai. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya ce alhalin sun kasance kafin wannan lokacin suna cikin bata mabayyani. Zuwan manzo Allah shine ya zo wa in wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, kuna gaba ta wuta, manzo Allah sai zo ya tsamo ya ce mana akuzukum bi hujuzikum, ko a cikin wani hadisi manzo Allah yana roƙo ta zugen ku na baya haka, yana jawo ku kuna kullewa, mana kuna kwacewa sai kun fada wuta. Haka manzo Allah ya zo. To shine akuzukum bi hujuzikum, ina roƙo ku ta baya, ina janyo ku, ina janyo ku, ina kar ku shiga wuta. Iyakum wal hududa, iyakum wal hurmat, au kama kala cikin hadisi yana cewa kar ku ƙetare iyaka Allah, kar ku saba wa Allah. Amma wasu da yawa suna ƙoƙarin zillewa. To duk wanda ya zille shine wanda ya rushe hadisi. Mazala yana jawo ka, yana jawo ka, yana jawo ka, yana ka dawo, ka dawo ga hanyar tsira. Shine Qur'ani da sunna. Ga hanyar tsira, karanta Qur'ani da sunna taimaka bayani. To shine akuzukum bi hujjikum a cikin hadisi. Mazala yana roƙo ku, yana roƙo ku, yana roƙo ku, yana cewa ku zo ga alqur'ani ga sunna. Wa in kanu min qabli lafi dalalin mubin, alhalin sun kasance kafin wannan lokacin a cikin bata wanda yake mabayyani kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana shan giya, ana zina, ana wa'adul banat, ana fada shekara da shekaru. An gaji wannan yaƙin, cewa wannan yaki shekara 20, shekara 30, shekara kaza, iyayensu suna yin yaƙin, su ma sun gaji wannan yaki, su ma sun gaji wannan yaki. Manzo Allah ya ce a'a, gaba ɗaya ku daina, dukkaninku almuslimu akul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, ba magana yaƙar juna, a daina. Sai suka daina, suka daina shan giya, suka daina zina, suka daina kashe 'ya'ya mata da ransu. Shine wai zakihim din, yana tsarkake su daga ɗabi'u marasa kyau, yana musu ba su abin da zai tsarkake su kenan. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Aya ta ƙarshe wacce za mu tsaya da ita, ba wai dan sun kare ba, in mun zo sati mai zuwa za mu ɗora akan ayoyin, sannan mu karanta hadisi insha Allah, hadisan da ya kawo. Aya ta 12 shine a cikin suratul Ahzab aya ta 34, Allah ya ce wazukurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allah kana latifan kabira. Wannan ana magana akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ku tuna abin da ake karantawa a cikin gidajen ku, a cikin ɗakunan ku, ya matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na daga abin da yake ayoyin Allah da hikima, sunna kenan. Inna Allah kana latifan kabira, hakika lalle Allah ya kasance mai tausasawa ne, mai ba da labari. To a nan ana kira ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai iya su kaɗai ba, a'a, har da mumine gaba ɗaya tun daga sahabbai har zuwa yau. Aka ce ku tuna fa abin da ake karantawa a cikin ɗakunan ku na ayoyin Allah alƙur'ani da kuma abin da yake hikima shine sunna. Ku tuna wannan, ku bi wannan, ku yi aiki da wannan, shine tsira, shine samun rabauta. Wanda shi ma kaga ya ƙara tabbatar maka da hujjiyatu sunna. Sunna hujja ce, sunna addini ne wanda kuma ana iya aiki da ita a matsayin addini, kuma dole a bita kamar yadda wannan ayoyi suke bayani akan wannan. Ala ayi hal, abu na ƙarshe shine ana tabbatar maka da cewa hanyar tsira ko addini ma gaba ɗayansa yana tsayuwa ne akan ginshiƙai manya-manya guda biyu, alƙur'ani da sunna, alƙur'ani da hadisai. Wanda za a samu ginshiƙan guda biyu shine shari'a. Dama sun ce masadir shari'a malamai guda huɗu ne. Na farko alƙur'ani, ana ake ciro addini. Idan ba a samu ba sai a koma sunna.
Hadisai kenan. Idan ba a samu ba, sai a kuma kiyasi da kisasi ko da ijma'i kai, a samu ijma'i sannan a samu kiyasi. To waɗannan abubuwa guda huɗu su ne ake addini da su, bayan su kuma ɓata ne. Idan aka ce duk an kore gaba ɗaya masajir ɗin nan guda uku, ba kiyasi, ba ijma'i, babu hadisi, sai Qur'ani kawai, to wannan hanyar ɓata ce. Dole ka samu kai aiki da Qur'ani, sannan kai aiki da hadisi da kuma ijma'in malamai da kuma kiyasan da za a yi. Dole kana buƙatar kiyasi, dole kana buƙatar ijma'i. Ba za ka taɓa yin iya addini ba tare da waɗannan abubuwa ba. Akwai abubuwan da kai a karan kanka, a hankalinka da tunaninka ba za ka iya yi ba. Kana buƙatar waɗannan abubuwa guda huɗu, masajir shari'a. Bayan su kuma babu. Da abin da yake ya fita daga cikin sunna ko Qur'ani ko kiyasi ko ijma'i, to ba addini ba ne, bata ne, hanya ce wacce take ba daidai ba. Ko kuma ka kore su gaba ɗaya ka ce a'a, ban da su, sai Qur'ani zalla, to shi ma bata ne. Dole kai aiki da su, ka ma'ana ka gina addinin ka akan abin da ya shafi waɗannan abubuwa ko kuma abin da yake cikin waɗannan abubuwa, to shine zaka samu rabota insha Allah. A zan dakata, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba da wannan littafi mai albarka. Abin da na faɗa daidai, Allah kuma lada ni da ku baki ɗaya. Wanda na yi kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗunsu, ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na rashin tsaro da kunci da tsanani, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, ka yaye mana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.